Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tashi Uncle Lukman ya ce, "Sai zuwa gobe, ni yanzu bacci nake ji." Room ɗinsa ya nufa, ita kuma ta tashi ta gyaggyara wajen. Ita ma ta tafi nata room ɗin don kintsawa. Binafa tana kwance hannunta riƙe da wayarta tana ta ganin kiran Ahmad, amma ta kasa ɗagawa don ba ta da amsar da za ta iya bashi. Ga hawaye na sintiri daga idanunta. Jin ana knocking ɗin ɗakin abin ya matuƙar ba ta mamaki, zuwa ta yi ta ƙofar ɗakin. Cikin sanyin murya ta ce, "Waye?" Uncle Lukman ya ce, "Buɗe, Binafa." Jin muryarsa ya sa ta buɗewa tana mamakin ta yaya ya san tana gidan. Buɗewa ta ya shigo ya zauna, kallon fuskar ta ya ga yadda ta yi jazir, ga idanunta sun sauya kala. Cikin muryar lallashi ya ce, "Binafa, ya za ki bar gida ba tare da kin sanar da su ba?" Shiru ta mai tana murza zoben hannunta ta ce, "Uncle, ba zan iya jurar maganganun da suke faɗa a kaina ba mara daɗi. Ka ji ma me Mommy ta ce min ma?" Duk abin da ya faru sai da ta sanar mishi, har gorin da Mommy ta yi mata. Sosai ran shi ya ɓaci, amma sai bai nuna mata ba, ya ce, "Kar ki damu, insha Allahu za ki auri Ahmad. Yaya ya saka bikin wata ɗaya, ni zan mai da bikin sati 3 ba tare da ya sani ba. Ki yi shiru da bakinki, kar ki sake ki faɗa wa kowa." Hawaye ne suka wanke mata fuska ta ce, "Uncle, ko kaɗan ba zan taɓa jin daɗin auren da zan yi ba in har iyayena ba su aminta da wanda zan aura ba. Ni dai don Allah ka yi min wannan taimako ko ka shawo min kansu Mommy." Shiru yayi yana nazarin maganarta tare da yaba hankalinta, ganin wayar tana ta ringing ba a ɗauka ba ya sa ta cewa, "Ki kwanta ki yi bacci, ga wayarki ana kira." Ya faɗa yana miƙo mata wayar, ƙin amsawa dai ta ce, "Uncle, Ahmad ne, ban san me zan ce masa ba. Ka ƙyale shi kawai." Murmushin manya ya yi tare da ɗaukar wayar, yana ɗauka suka fara gaisawa da Ahmad ɗin. Nan ya gabatar da kanshi wajen Ahmad, sannan ya shaida masa ranar Juma'a ya turo magabatansa. A zabure Binafa ta ɗago ido tana kallon uncle ɗin na tare suka gama wayar da Ahmad. Muryarta tana rawa ta ce, "Uncle, ba na so ka amsa, ban so ka amsa wa Ahmad ba. Na so a ce sai Daddy ya amince." Kallonta ya ce, "Kar ki damu, na san ko waye yaya, da zarar an ɗaura auren komai zai wuce, ki yi shiru. Kar ki sake ki faɗa wa kowa maganar nan, ki shirya nan da sati 3. Insha Allahu zan ɗaura miki aure da Ahmad." Sosai familin Alhaji Modibo suka shiga tsananin damuwa na rashin ganin Binafa. Alhaji Modibo dakewa kawai yake a matsayinsa na namiji. Safwan kuwa ya rasa inda zai saka kanshi ya ji daɗi. Sosai yake cikin tsananin damuwa, da ƙyar ya samu ya isa falon Alhaji Modibo ya zauna. Shiru ya can kuma ya ce, "Daddy, dan Allah a faɗa wa Binafa na janye aurenta, zan je na auri Husna. Ni dai burina ta dawo gida, kar ta je ta saka kanta a halaka." Murmushin manyan Alhaji Modibo ya ce, "Safwan, kar ka damu kanka akan hakan, domin na gama yanke hukunci, sati 3 na yi zan ɗaura maku aure da Binafa ko da kuwa bata dawo ba." Shiru Safwan ya yi don baya so ya yi musu da shi, miƙewa ya jiki ba ƙwari. Alhaji Modibo ya ce, "Kana da lambar Ahmad ko?" Ɗaga kan shi ya alamun i, ba ni lambar nasa. Safwan jim ya yi na ɗan wani lokaci ya ce, "Daddy, don Allah kar ka yi mishi rashin mutunci, ka ƙyale sa, ba laifinsa ba ne ba." Ba tare da Alhaji Modibo ya ce komai ba, ya ciro wayarsa ya miƙa masa ya ce, "Ungo, ka sa min lambar tasa." Hannu ya sa ya karɓa ya fara saka mishi lambar, yana gamawa ya miƙa masa, karɓa ya ce, "Za ka iya tafiya." Jiki ba ƙwari haka ya bar falon yana mai tunanin Allah ya sa a yi komai cikin lumana. Fitar Safwan a falon ya sa Alhaji Modibo kiran Ahmad, gaisawa suka yi cikin mutunta juna tare da tambayar mutanen gidan. Bayan sun gama gaishe-gaishe ne Alhaji ya gyara murya ya ce, "Ahmad, ina so ka saurare ni da kyau ka kuma fahimci abin da zan faɗa maka." Gaban Ahmad ne ya yi mummunan faɗuwa ya ce, "Ina jin ka, Daddy." Daddy ya ce, "Kana da labarin an tsaida auren Binafa da Safwan?" Cikin tashin hankali da ruɗu ya ce, "Ban sani ba, Daddy." Numfasawa ya ce, "To bikin Safwan da Binafa saura satuka. Don Allah Ahmad, ina mai shawartar ka da ka rabu da Binafa, kai nesa da ita, domin mun daɗe muna jiran wannan lokaci ni da ƙanina. Ahmad, ka yi haƙuri ka nemi wata, insha Allahu. Allah zai musanya maka da mafi alkhairi wacce kuma ta fi Binafa." Cikin rawar murya Ahmad ya ce, "Shikenan Daddy, Allah ya tabbatar da alkhairi, ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Na gode."
Katse kiran ya, jikinsa ya hau yin rawa, contact ya shiga yana neman lambar Binafa. Yana gani ya hau gogewa, hannunsa na faman yin rawa. Text ɗin fatan alkhairi da taya murna Ahmad ya yi wa Safwan. Yana ganin message ɗin ya shiga ya kashe wayar. Ta shiga baki ɗaya. Ya rasa me ke mashi daɗi a duniyar. Ƙanƙame jikinsa ya hau yi jin wani irin sanyi da yake ji, da ƙyar ya samu zummar ɗauko blanket. Ya rufa ya kwanta yana limshe ido. Gaban shi na daɗa tsananta faɗuwa. Wayar shi ya lalubo ya ƙara kunnawa, number Uncle Lukman ya kira. Ringing ɗaya aka ɗauka cike da girmamawa. Ahmad ya gaishe da Lukman. Shiru ne ya biyo baya yayin da cikin sigar zolaya uncle ɗin ke cewa, "Ango an sha ƙanshi. Wannan kiran fa?" Murmushi kawai Ahmad ya yi masa ya ce, "Uncle, don Allah ina so ka saurare ni kuma ina so ka fahimce ni. Ba na so ka yi min wani kallo na daban. Maganar auren Binafa da na ce zan yi na fasa saboda wani ƙwaƙƙwaran dalili da nake da shi. Mahaifina ya bar min nasiha akan yana so na auri 'yar ƙanwarsa. Sai yanzu ake shaida min, don Allah ka yi haƙuri. Na san ban kyauta maka ba. Ina mai matuƙar baka haƙuri uncle, na gode ƙwarai da karamcinka a gare ni. Sai an jima." Cikin sauri ya katse kiran don baya so ya ji wani abu game da Binafar kuma. Sosai zazzaɓi ya fara yin galaba a kan shi, limshe ido kawai ya yi. Hankalinsa a matuƙar tashe. Uncle Lukman bin wayar ya yi da kallo lokacin da ya katse kiran, ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfin gaske. Yana mai jin tausayin Ahmad domin daga jin muryarsa yana cikin tashin hankali. Girgiza kai kawai ya tare da fatan alkhairi ga lamarin. Safwan ganin message ɗin Ahmad abin ya matuƙar bashi mamaki. Da farko da ya kira wayar sai ya ji ta a kashe, da ya ƙara kira ya ji kuma call waiting. Yanzu ne da ya ƙara kiransa ya ƙara jin wayar switch off. Numfasawa yana jin babu daɗi a cikin zuciyarsa domin tabbas ya san Ahmad yana tsananin son Binafa. Domin yana yawan kawo mishi hirarta da yawan ambatonta da yake yawan yi. Alhalin kuma ya san Ahmad ba gwani ba ne wajen surutu kuma ko kaɗan mace ba ta gaban shi. Amma saboda Binafa ya ajiye wasu abubuwa da dama na halinsa don kawai ta ƙaunace sa, sai ga shi ya yi nasarar hakan. Amma shi ne sanadiyyar tarwatsa abin. Shiru Safwan yana jin babu daɗi a zuciyarsa idan ya tuna halin da Binafa take ciki. Sai hankalin shi ya matuƙar tashi. Haka ya ƙarasa ɗakin Mahmud ran shi sam babu daɗi. Binafa tana durƙushe gaban Uncle Mahmud. Ya zayyana mata abin da Ahmad ya ce. Shiru tai tana sauraron sa duk da tana cikin tashin hankali. Game da maganar da uncle ɗin nata ya ce. Kallon shi ta cikin sanyin murya ta ce, "Uncle, babu komai, insha Allahu zan ɗauki tawa ƙaddarar hannu biyu. Ni yanzu na haƙura. Zan riƙe ya Safwan a matsayin mijin aurena. Fata na shine Allah ya ba mu zaman lafiya. Ni ma uncle hankalina bai kwanta ba ko kaɗan game da maganar da kuka yi da ya Ahmad jiya. Saboda na ga Daddy bai sani ba. Ba na so na yi auren da iyayena ba sa so domin kuwa auren ko kaɗan baya lasting, sannan ana yawan samun matsala a cikinsa. Ni ma hankalina ba zai taɓa kwanciya ba saboda na yi son zuciya. Kuma an ce son zuciya ɓacinta." Murmushi Uncle Lukman ya ce, "Da kyau ɗiyar albarka. Ya kamata ki fito daga ɗakin haka tunda yanzu kin haƙura, kin san hankalin ‘'yan uwanki duk sun tashi." Murmushi Binafa dai ta ce, "Ni fa uncle ba don saboda auren ya Safwan na gudu ba. Ni saboda maganganun da Mommy ta fara caɓa min ne yasa ba zan iya jurar jin hakan daga gare ta ba." Miƙewa ya ce, "Da kyau, idan kin gama abin da kike ki kira ‘'yar uwarki ku zo ina neman ku." To ta ce yayin da shi kuma ya fita daga ɗakin yana mai matuƙar farin ciki. Safwan neman layin Ahmad ya yi ta faman yi amma amsar ɗaya shine switch off. Gajiya ya ajiye wayar ya ɗauki makullin motarsa ya nufi gidansu. Yana zuwa ya hango kamar Binafa ita da Lanika suna ƙoƙarin shiga part ɗin uncle. Kafin ya ankara har sun bar wajen sai ya basar don ya san da Binafa na gidan ai da tuni Lanika ta faɗa masa. Suna shiga ƙara gaishe da shi suka yi, ya amsa fuskarsa a sake. Kallonsa ya ce, "Dama so nake na ji naku ra'ayoyin, ko za ku fita abroad domin siyo kayan ɗaki da na kicin?" Binafa murmushi ta ce, "Uncle kenan, ka san yanzu an samu ci gaba sosai a ƙasarmu. Ai akwai wata shahararriyar mai sai da kayan kicin, kayan ɗaki. Uncle, komai ma sayarwa take, yanzu za ka iya bata order ɗin haɗa kayan ɗaki complete kuma za a yi maka shi cikin sauƙi da rahusa. Hatta haɗa akwati tana yi, sai dai ka tura kuɗinka a kawo maka duk abin da kake buƙata. Idan kai selecting. Kuma ka san me ma uncle?
Tana cikin garin Kanon nan, idan har kana jin Maman Fatima Collections, to ita ce lambar ta kawai zan baka ku yi magana da ita. Uncle ya ce, kin ga abin ya zo mana da sauƙi kenan. Ina tunanin ma hatta akwatunan Mahmud da Safwan zan ce ta haɗo su kawai. Ko kuma sai ku yi mata selecting ɗin kayan da kuka buƙata. Murmushi Binafa tai tana ƙoƙarin shiga contact, kallon Uncle tai ta ce to ga nambar nan. Tana zaune a unguwar Tudun, ga nambar tata nan. Uncle saving number ya ce shikenan, zan yi mata magana, duk yadda muka yi da ita zan faɗa muku, tashi ku tafi, Allah ya yi muku albarka. Fitowa suka yi, Lanika ta ce akwai magana a bakina. Murmushi Binafa kawai ta yi mata. Zungurin ta Lanika ta ce wai wata maman Fatiman kike nufi? Har da hannayen ta ce ina wani material da kika gani a jikina har kika ce ya yi miki? Lanika ta ce na gane shi, ba wanda kika ce na ɗauka ba. Ba wanda kika ce na ɗauka ba. Binafa ta ce yauwa, shi ai a wajenta na siya. Murmushi Binafa tai suka fara tafiya. Lanika kallon Binafa ta ce wai ina kika je kwana biyu ana ta neman ki? Dariya Binafa ta ce banza, ina kusa da ke da yake babu amana tsakaninmu, ko ƙamshi na baki ji ba. Ki dame ni da wayar dare ke da ya Mahmud, sai na ci tarar ku in ba ku yi wasa ba. Dariya sosai Lanika ta ce dalla ki mun bayani. Murmushi Binafa ta kwashe komai ta faɗa mata. Sakin baki Lanika ta ce lallai kin shammace ni. Kin san na sha jin motsinki amma sai na ɗauka maybe ma'aikatan gidan ne. Kuma abin da ya sa na san babu kowa a wajen in ba ni ba. Ashe twins ɗina ce a gun. Murmushi kawai Binafa ta yi ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Safwan tun da ya ga fitowar su Binafa ya tabbatar da Binafa ce. Ba gizo take mishi ba, har suka ƙaraso inda yake amma ba su lura ba. Binafa ɗaga idon da za ta yi suka haɗa ido da Safwan, sauri ya kawar da kanshi domin baya son abin da zai ƙara haɗa su faɗa. Wayarsa ya ciro a aljihu ya fara daddannawa, gaban shi na tsananta faɗuwa. Binafa ganin abin da Safwan ya yi sai ya bata tausayi, ta san faɗan da ta yi mai ne ya sa shi shakkar ta yanzu. Kallon Lanika ta ce ki shiga ciki, bari na je gun ya Safwan. Ba tare da ta jira tsiyar da Lanika za ta yi mata ba ta doshi gun da Safwan yake. Safwan ta gefe ido ya ga Binafa na tunkarar inda yake. Tsoro da fargabar rashin mutuncin da za ta yi mishi kawai yake yi. Cikin sanyin muryarta ta yi mishi sallama, amsawa ya ɗago da kanshi yana kallonta. Murmushi ta yi masa ta ce ya Safwan, ina kwana? Wani sanyi ya ratsa zuciyarsa ya ce lafiya ƙalau, dama kina gidan nan? Murmushi ta yi mai tana kallonsa ta ce i, ai na ɗauka uncle ya sanar da ku. Shi ma murmushin ya mata ya ce ko kaɗan, gabaki ɗaya hankalinmu a tashe yake. An rasa inda kika nufa. Ya Safwan kenan kamar da gaske. Alhalin mutanen gidan nan su suka kore ni. Zaro idanu waje ya ce rufa mana asiri, mu mun isa. Murmushi kawai ta yi mashi, kallon ta ya yi cikin nutsuwa ya ce kina samun layin Ahmad kuwa? Nan da nan fuskar da ta canza, taban da take fama da shi ya fama mata. Sadda kanta ƙasa sai ta ce ni ban kira shi ba. Ta faɗa, ƙwalla na neman zubo mata. Safwan sauri ya kawar da zancen ganin yadda lokaci guda ta canza. Murmushi kawai ya mata ya ce ki shiga gida, ni yanzu gida zan koma. Zan je na sanar da su cewar kina gidan uncle ko hankalinsu ya kwanta. Gyaɗa kanta kawai ta ta tafi. Tana shiga ta faɗa kan gadonta ta rushe da wani irin kuka. Ƙaunar Ahmad na ɗawainiya a cikin zuciyarta. Tabbas ta san Ahmad ya yi mata halacci mai yawan gaske. Ya so ta lokacin da kowa ya guje ta, ya mata uzuri lokacin da babu wanda ya saurare ta. Ya nuna mata zallar soyayya. Ta yaya za ta iya mantawa da Ahmad a rayuwarta? Safwan tsayawa ya yi bakin ƙofar da ya ji sautin kukanta. Dama ɗan kwalinta zai bata wanda ta manta da shi a wajensa. Jiki babu ƙwari ya baro ƙofar ɗakin na yadda take kukanta. Dole za ta baka tausayi. Maryam tana zaune wajen mahaifiyarta ta ɗaura hannu a ka ta ce, yanzu mama fi sabilillahi Sultan ba zai haƙura ba ya bar ni a gida ni ba matar aure ba ni ba sakakka ba, ga shi an ɗauke min yaro na, hakan adalci kenan? Mahaifiyarta ta taɓe baki ta ce jiki magayi, ke ba baki da hali ba, a unguwar nan uban waye baki ƙyale ba? Wai nan kin auri ɗan mai kuɗi kin zo uban kowa ganin shi kike a wulaƙance. Ni ma ɗin raga min kike da za ki faɗa min haka? Ke kika sani, ki gyara halinki mijinki ya zo ya tafi da ke gidanki.
Turo baki Maryam ta tare da buga ƙafa ta bar wajen, ta bar mahaifiyarta na fama da tankaɗar garin tuwo. Murmushi kawai mahaifiyarta ta ci gaba da faman yin aikinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.